Haka ne za ka magance wannan matsalar, ka fitar da kuɗinka ko nawa ne ba tare da ka sha wata wahala. Shin kana so ka san yadda za ka magance wannan babbar matsalar a Opay? Sometimes wasu suna fuskantar wannan babbar matsala a cikin Opay kuma ba su san yadda za su yi su gyara ta ba. Za ka ga mutum yana da kuɗi da yawa kuma yana so ya transfer, amma kuɗin sun ƙi fita. Ba tare da ka sha wata wahala ba, ka biyo mu cikin wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Insha Allah za mu nuna yadda za ka yi wannan transfer ta yi successful. Kamar yadda kuke gani, a cikin wannan account ɗin akwai kuɗi fiye da ₦50,000, amma yanzu bari in yi ƙoƙarin fitar da ₦50,000 ku gani, ba za ta fita ba saboda wannan matsalar. Amma insha Allah za mu nuna muku yadda za ka magance wannan matsalar cikin ƙanƙanin lokaci. Nan zan rubuta remark ɗina. Bayan na rubuta remark kamar haka yadda kuke gani, sai in taɓa next. Ina taɓa next, a ƙa'ida sai kuɗin su tafi zuwa account ɗin da nake so. So amma saboda wannan matsalar ba za su taɓa fita ba sai ka magance ta. To ta yaya za a magance wannan matsalar? Abu na farko da zaka fara yi shine sai ka yi back. Bayan ka dawo home ɗin cikin Opay ɗinka, sai ka zo nan gurin da aka rubuta finance. Kana taɓa finance ɗin nan, zaka ga akwai wani wuri da aka rubuta OS. Wajen OS ɗin nan, a nan kuɗin ake ajiye su, a nan ake tara su. Shi wannan OS ɗin, Opay sun yi shi ne domin jari. Za ka iya sa hannun jari a ciki su inga baka percentage. Don haka Opay ba wai za su cinye maka kuɗi bane ko kuma za su gudu da kuɗinka shi yasa ka kasa yin transfer. A OS a nan ne ake ajiye maka wannan kuɗin naka, shi yasa ba za ka iya yin transfer ɗinsu ba saboda ka yi investment. Akwai auto invest is on nan gurin, za ku gan shi a buɗe ba tare da ka sa ba, kawai za su sa maka kai tsaye. Amma idan ka riga ka kashe shi, babu wanda zai ƙara sa ma kuɗi a OS, sai dai idan kai ne ka je ka sa su da kanka. So abu na farko, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa setting ɗin nan. Kana taɓa setting ɗin nan, akwai wajen turn off, za ku gani haka turn off, sai ka taɓa. Kana taɓa turn off, sai ka taɓa apply. Bayan ka yi apply, sai ka yi confirm. Kana yin confirm, shikenan ka kashe wannan auto ɗin. Kuɗin ka za su iya zama kawai a iya balance ɗinka, wallet balance, ba za su shigo OS ba. Daga yanzu ba za su ƙara shiga OS ba. To idan kana da kuɗin a OS, za mu nuna yadda za ka fitar da su kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Abu na farko da za ka fara yi shine sai ka taɓa wajen da aka rubuta withdraw. Kana taɓa wajen da aka rubuta withdraw, sai ka je ka duba balance ɗinka gaba ɗaya nawa ne. Nan da muna da balance ɗin 57,865.5. To sai mu ɗebe su gaba ɗaya. Abu na farko da zaka fara yi shine sai ka rubuta amount ana 57,865.5. So sai ka taɓa nan gurin haka ɗin nan, confirm. Kana taɓa confirm ɗin nan, akwai option da suke bayarwa. Idan kana so kuɗin nan directly kana so su koma wallet, Opay wallet balance ɗinka kenan, sai ka zaɓa. Idan kuma kai tsaye so kake kuɗin su tafi wani account ɗin daban, sai ka zaɓa. To ni dai na zaɓi withdraw to Opay balance. Sai ka taɓa confirm ɗin nan. Kana taɓa confirm, shikenan kai tsaye za ku ga payment successful, kuɗina sun koma can asalin wajen da nake ganin kuɗina na wallet balance kenan. Na fitar da su daga OWLs. Shi amfanin wannan OWLs ɗin a Opay shine investment ne zaka sa, sannan za a inga baka kuɗi a ciki. Zaka inga kamar dai hannun jari ne, duk kuɗin da ka sa adadin su adadin ribar da zaka samu. So zaka iya lissafa ribar da kake samu ta hanyar shiga nan gurin ka yi calculation adadin kuɗin da ka sa, adadin ribar da zaka samu. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka shiga wajen nan. Interest calculator. Za ku ga a nan gurin haka ɗin nan, idan ka sa amount ɗin da kake tunanin za ka iya sawa a Opay ɗin, a Opay OWLs kenan. Yanzu misali a OWLs ɗin nan kana so za ka iya sa 100,000 haka. Idan ka sa 100,000 kamar haka, ka sa ₦100,000. To haka dai business ɗin nasu yake. Idan kana da sha'awa, kawai za ka iya sa kuɗin ka ka ajiye, a ta sarrafa su ana baka riba. So amma daman kawai hakan ya zama kamar matsala ne, mutum yana so zai yi transfer amma kuɗin su ki fita. Shi yasa muka ce za mu yi bidiyo akai mu nuna muku yadda za ka dawo da kuɗinka normal wallet balance kamar yadda kuke gani nan haka. To yanzu bari in gwada yin transfer kamar yadda ɗazu na gwada yaƙi. Yanzu tunda mun gyara matsalar kuma mun nuna yadda ake gyarawa, to yanzu zan je in yi transfer, za ku ga ta yi successful. Abu na farko da zan ƙara yi shine sai in ƙara transfer. Ina shiga transfer, sai in ƙara komawa kamar yadda na yi ɗazu, sai in ƙara taɓa nan, sai in fitar da ₦50,000 kamar yadda kuke gani haka. Idan na tashi, kawai kai tsaye zan yi rubutu na ne a nan, remark kenan. In na gama rubuta remark ɗin da nake buƙata, sai in taɓa share. In na taɓa share, ok, next ɗin nan. Bayan na taɓa next, kai tsaye zai wuce. Idan ya wuce, zai tambaye ni in yi confirming. Bayan na yi confirming, za ku ga kai tsaye kuɗina in na taɓa payment ɗin nan, kai tsaye sun tafi ba tare da wata ba.
Ta haka ne za ka magance wannan matsalar, ka fitar da kuɗinka ko nawa ne ba tare da ka sha wata wahala ba. Idan wannan ne farkon shigowarka a cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan wannan bidiyo. Sannan idan baka mana subscribe ba, ka yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Kun gani, sun yi transfer successful, sun tafi inda na.